Bari in taɓo muku wata 'yar uwarku, uwa gare mu kuma uwa gare ku, wadda take da matsayi abun koyi, ita ce Rumaisa. Mun sha yin magana a kanta. Sahabiya ce. Bayan kasancewanta sahabiya, malama ce. Bayan kasancewanta malama, likita ce. Bayan kasancewanta likita ce, tana tsananin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsananin girmama ta, yana ƙaunanta domin Allah. Menene halinta? Na faɗa, likita ce. Idan an je jihadi fi sabilillah, tana daga cikin wanda suke duba marasa lafiya. In an musu rauni, su kaza, su treating din, su yi treatment na waɗanda ba su da lafiya cikin sahabbai, suna musu treatment. To ana nan aka je yaƙi, sai yaƙi ya tsanani, aka kashe sahabbai da yawa, har aka ta samma za a riski manzo Allah sallallahu alaihi a kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da yaƙi yayi zafi, ya ce an kai matakin da Rumaisa'u ɗin nan haka ta baro wurin magunguna, ta sa silke, ta ɗauki takobin yaƙi. Ya ce da yaƙi ya ƙamari, an kai matakin da idan na ji an kawo mun duka ta dama, kan in juya in kare, ce Rumaisa nake gani a wurin tana kare da dukan kuma tana kai hari. Ya ce hagu gare ni, in an kai mun farmaki, ya ce sai da na koma hagu da dama na, ita kawai nake gani tana kai kawo, ta ba da ranta fansa ga nawa rayuwa. A ƙarshe ba a gushe a yaƙin ba sai da aka datse mata hannu guda ɗaya, aka cire mata hannu ɗaya gaba ɗaya ya fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alkhairai masu yawa a kanta. Wata rana za mu yi ko muhadara ko kissa a kanta ko bayani cikakke game da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo tana raye, Allah ya nuna wani irin aya a cikin rayuwarta. Ayan shine duk mutumin da bai da lafiya, idan ta shafe shi da gundulmin hannun da aka yanke, sai ya warke. Duk wanda ta taba da hannun, wallahi warkewa yake. Kuma tun Annabi sallallahu alaihi yana raye haka ya faru da ita. Kaga ya nuna aya ce ta Allah, ba wani abu ne na sihiri ba. Bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi ya riga ta rasuwa. Bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta koma gefen Madina. Da yawan sahabbai, Madina ta yi musu kunci da ba Annabi sallallahu alaihi a cikinta, irin su Bilal bin Rabah, duk sun tunanin su bar Madina saboda ba sa jin daɗin rayuwansu tunda manzo Allah sallallahu alaihi baya doron ƙasa. To ita ma ta koma kamar wata unguwa ko wani gari da ke gefen Madina bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Sayyidina Abubakar da ya karɓi shugabanci, ba shi da natsuwa idan bai ganta ba, saboda Annabi sallallahu alaihi yana girmama ta, yana mutunta ta, yana ganinta da daraja. Shi kuma Sayyidina Abubakar ba zai gaza ganin mutuncinta yadda Annabi sallallahu alaihi yake gani ba. Sai ana zaune ana wani abu na shugabanci da nauyin jama'a, sai aji Sayyidina Abubakar ya ce, "Jama'a, ina Rumaisa? Wani hali take ciki?" Sai ya sa a tsaida duk abin da ake yi, ya ce sai ya je ya duba ta, ya ga ko tana lafiya ko ba ta lafiya. Da ta ga haka sai ta ce, kai, a gaya masa Sayyidina Abubakar ya nema mata gida ta dawo Madina, ya zauna ya shugabanci jama'a, kar ya rinka takura kanshi saboda ita rai guda ɗaya. Haka nan ta dawo garin Madina. Sannan sai na Abubakar ya samu natsuwa, dan ya san tana kusa da shi, yana ɗaukan ɗawainiyarta duk yanda ya dace, saboda kar ya zo Annabi sallallahu alaihi yana ganin girmanta, shi kuma bai girmama ta yanda Allah ya. Bari in taɓo muku wata 'yar uwarku, uwa gare mu kuma uwa gare ku, wadda take da matsayi abun koyi, ita ce Rumaisa. Mun sha yin magana a kanta. Sahabiya ce. Bayan kasancewanta sahabiya, malama ce. Bayan kasancewanta malama, likita ce. Bayan kasancewanta likita ce, tana tsananin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsananin girmama ta, yana ƙaunanta domin Allah. Menene halinta? Na faɗa, likita ce. Idan an je jihadi fi sabilillah, tana daga cikin wanda suke duba marasa lafiya. In an musu rauni, su kaza, su treating din, su yi treatment na waɗanda ba su da lafiya cikin sahabbai, suna musu treatment. To ana nan aka je yaƙi, sai yaƙi ya tsanani, aka kashe sahabbai da yawa, har aka ta samma za a riski manzo Allah sallallahu alaihi a kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da yaƙi yayi zafi, ya ce an kai matakin da Rumaisa'u ɗin nan haka ta baro wurin magunguna, ta sa silke, ta ɗauki takobin yaƙi. Ya ce da yaƙi ya ƙamari, an kai matakin da idan na ji an kawo mun duka ta dama.
Kan in juya in kare, ce Rumaisa nake gani a wurin tana kare da dukan kuma tana kai hari. Ya ce hagu gare ni in an kai min farmaki, ya ce sai da na koma hagu da dama na, ita kawai nake gani tana kai kawo, ta ba da ranta fansa ga nawa rayuwa. A ƙarshe ba a gushe a yaƙin ba sai da aka datse mata hannu guda ɗaya, aka cire mata hannu ɗaya gaba ɗaya ya fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alkhairai masu yawa a kanta. Wata rana za mu yi ko muhadara ko kissa a kanta ko bayani cikakke game da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo tana raye, Allah ya nuna wani irin aya a cikin rayuwarta. Ayan shine duk mutumin da bai da lafiya, idan ta shafe shi da gundulmin hannun da aka yanke sai ya warke. Duk wanda ta taba da hannun, wallahi warkewa yake. Kuma tun annabi sallallahu alaihi yana raye haka ya faru da ita. Kaga ya nuna aya ce ta Allah, ba wani abu ne na sihiri ba. Bayan rasuwa annabi sallallahu alaihi ya riga ta rasuwa. Bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta koma gefen Madina. Da yawan sahabbai Madina ta yi musu kunci da ba annabi sallallahu alaihi a cikinta, irin su Bilal bin Rabah, duk sun tunanin su bar Madina saboda ba sa jin daɗin rayuwansu tunda manzo Allah sallallahu alaihi baya doron ƙasa. To ita ma ta koma kamar wata unguwa ko wani gari da ke gefen Madina bayan rasuwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma sayyidina Abubakar da ya karɓi shugabanci, ba shi da natsuwa idan bai ganta ba, saboda annabi sallallahu alaihi yana girmama ta, yana mutunta ta, yana ganinta da daraja. Shi kuma sayyidina Abubakar ba zai gaza ganin mutuncinta yadda annabi sallallahu alaihi yake gani ba. Sai ana zaune ana wani abu na shugabanci da nauyin jama'a, sai aji sayyidina Abubakar ya ce, "Jama'a, ina Rumaisa? Wani hali take ciki?" Sai ya sa a tsaida duk abin da ake yi, ya ce sai ya je ya duba ta, ya ga ko tana lafiya ko ba ta lafiya. Da ta ga haka sai ta ce, kai, a gaya masa sayyidina Abubakar ya nema mata gida ta dawo Madina, ya zauna ya shugabanci jama'a, kar ya rinka takura kanshi saboda ita rai guda ɗaya. Haka nan ta dawo garin Madina. Sannan sai na Abubakar ya samu natsuwa, dan ya san tana kusa da shi, yana ɗaukan ɗawainiyarta duk yanda ya dace, saboda kar ya zo annabi sallallahu alaihi yana ganin girmanta, shi kuma bai girmama ta yanda Allah ya. Bari in taɓo muku wata 'yar uwarku, uwa gare mu kuma uwa gare ku, wadda take da matsayi abun koyi, ita ce Rumaisa. Mun sha yin magana a kanta. Sahabiya ce. Bayan kasancewanta sahabiya, malama ce. Bayan kasancewanta malama, likita ce. Bayan kasancewanta likita ce, tana tsananin ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam da sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsananin girmama ta, yana ƙaunanta domin Allah. Menene halinta? Na faɗa likita ce. Idan an je jihadi fi sabilillah, tana daga cikin wanda suke duba marasa lafiya. In an musu rauni, su kaza, su treating din, su yi treatment na waɗanda ba su da lafiya cikin sahabbai, suna musu treatment. To ana nan aka je yaƙi, sai yaƙi ya tsanani, aka kashe sahabbai da yawa, har aka ta san za a riski manzo Allah sallallahu alaihi a kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi da yaƙi yayi zafi, ya ce an kai matakin da Rumaisa'u ɗin nan haka ta baro wurin magunguna, ta sa silke, ta ɗauki takobin yaƙi. Ya ce da yaƙi ya ƙamari, an kai matakin da idan na ji an kawo mun duka ta dama, kan in juya in kare, ce Rumaisa nake gani a wurin tana kare da dukan kuma tana kai hari. Ya ce hagu gare ni in an kai mun farmaki, ya ce sai da na koma hagu da dama na, ita kawai nake gani tana kai kawo, ta ba da ranta fansa ga nawa rayuwa. A ƙarshe ba a gushe a yaƙin ba sai da aka datse mata hannu guda ɗaya, aka cire mata hannu ɗaya gaba ɗaya ya fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alkhairai masu yawa a kanta. Wata rana za mu yi ko muhadara ko kissa a kanta ko bayani cikakke game da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo tana raye, Allah ya nuna wani irin aya a cikin rayuwarta. Ayan shine duk mutumin da bai da lafiya, idan ta shafe shi da gundulmin hannun da aka yanke sai ya warke. Duk wanda ta taba da hannun, wallahi warkewa yake. Kuma tun annabi sallallahu alaihi yana raye haka ya faru da ita. Kaga ya nuna aya ce ta Allah, ba wani abu ne na sihiri ba. Bayan rasuwa annabi sallallahu alaihi ya riga ta rasuwa. Bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta koma gefen Madina. Da yawan sahabbai Madina ta yi musu kunci da ba annabi sallallahu alaihi a cikinta, irin su Bilal bin Rabah.
Duk sun tunanin su bar Madina saboda ba sa jin daɗin rayuwansu tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya doron ƙasa. To ita ma ta koma kamar wata unguwa ko wani gari da ke gefen Madina bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Sayyidina Abubakar da ya karɓi shugabanci, ba shi da natsuwa idan bai ganta ba, saboda Annabi sallallahu alaihi yana girmama ta, yana mutunta ta, yana ganinta da daraja. Shi kuma Sayyidina Abubakar ba zai gaza ganin mutuncinta yadda Annabi sallallahu alaihi yake gani ba. Sai ana zaune ana wani abu na shugabanci da nauyin jama'a, sai aji Sayyidina Abubakar ya ce, "Jama'a, ina Rumaisa? Wani hali take ciki?" Sai ya sa a tsaida duk abin da ake yi, ya ce sai ya je ya duba ta, ya ga ko tana lafiya ko ba ta lafiya. Da ta ga haka sai ta ce, "Kai, a gaya masa Sayyidina Abubakar ya nema mata gida ta dawo Madina, ya zauna ya shugabanci jama'a, kar ya rinka takura kanshi saboda ita rai guda ɗaya." Haka nan ta dawo garin Madina. Sannan sai na Abubakar ya samu natsuwa dan ya san tana kusa da shi, yana ɗaukan ɗawainiyarta duk yanda ya dace, saboda kar ya zo Annabi sallallahu alaihi yana ganin girmanta, shi kuma bai girmama ta yanda Allah ya. Bari in taɓo muku wata 'yar uwarku, uwa gare mu kuma uwa gare ku, wadda take da matsayi abun koyi, ita ce Rumaisa. Mun sha yin magana a kanta. Sahabiya ce. Bayan kasancewanta sahabiya, malama ce. Bayan kasancewanta malama, likita ce. Bayan kasancewanta likita ce, tana tsananin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsananin girmama ta, yana ƙaunarta domin Allah. Menene halinta? Na faɗa likita ce. Idan an je jihadi fi sabilillah, tana daga cikin wanda suke duba marasa lafiya. In an musu rauni, su kaza, su treating din, su yi treatment na waɗanda ba su da lafiya cikin sahabbai, suna musu treatment. To ana nan aka je yaƙi, sai yaƙi ya tsanani, aka kashe sahabbai da yawa, har aka ta samma za a riski manzo Allah sallallahu alaihi a kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi da yaƙi yayi zafi, ya ce an kai matakin da Rumaisa'u ɗin nan haka ta baro wurin magunguna, ta sa silke, ta ɗauki takobin yaƙi. Ya ce da yaƙi ya ƙamari, an kai matakin da idan na ji an kawo mun duka ta dama, kan in juya in kare, ce Rumaisa nake gani a wurin tana kare da dukan kuma tana kai hari. Ya ce hagu gare ni, in an kai mun farmaki, ya ce sai da na koma hagu da dama na, ita kawai nake gani tana kai kawo, ta ba da ranta fansa ga nawa rayuwa. A ƙarshe ba a gushe a yaƙin ba sai da aka datse mata hannu guda ɗaya, aka cire mata hannu ɗaya gaba ɗaya ya fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alkhairai masu yawa a kanta. Wata rana za mu yi ko muhadara ko kissa a kanta ko bayani cikakke game da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo tana raye, Allah ya nuna wani irin aya a cikin rayuwarta. Ayan shine duk mutumin da bai da lafiya, idan ta shafe shi da gundulmin hannun da aka yanke, sai ya warke. Duk wanda ta taba da hannun, wallahi warkewa yake. Kuma tun Annabi sallallahu alaihi yana raye haka ya faru da ita. Kaga ya nuna aya ce ta Allah, ba wani abu ne na sihiri ba. Bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi ya riga ta rasuwa. Bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta koma gefen Madina. Da yawan sahabbai Madina ta yi musu kunci da ba Annabi sallallahu alaihi a cikinta, irin su Bilal bin Rabah, duk sun tunanin su bar Madina saboda ba sa jin daɗin rayuwansu tunda manzo Allah sallallahu alaihi baya doron ƙasa. To ita ma ta koma kamar wata unguwa ko wani gari da ke gefen Madina bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Sayyidina Abubakar da ya karɓi shugabanci, ba shi da natsuwa idan bai ganta ba, saboda Annabi sallallahu alaihi yana girmama ta, yana mutunta ta, yana ganinta da daraja. Shi kuma Sayyidina Abubakar ba zai gaza ganin mutuncinta yadda Annabi sallallahu alaihi yake gani ba. Sai ana zaune ana wani abu na shugabanci da nauyin jama'a, sai aji Sayyidina Abubakar ya ce, "Jama'a, ina Rumaisa? Wani hali take ciki?" Sai ya sa a tsaida duk abin da ake yi, ya ce sai ya je ya duba ta, ya ga ko tana lafiya ko ba ta lafiya. Da ta ga haka sai ta ce, "Kai, a gaya masa Sayyidina Abubakar ya nema mata gida ta dawo Madina, ya zauna ya shugabanci jama'a, kar ya rinka takura kanshi saboda ita rai guda ɗaya." Haka nan ta dawo garin Madina. Sannan sai na Abubakar ya samu natsuwa dan ya san tana kusa da shi, yana ɗaukan ɗawainiyarta duk yanda ya dace, saboda kar ya zo Annabi sallallahu alaihi yana ganin girmanta, shi kuma bai girmama ta yanda Allah ya.